Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran, barkamu da kasancewa da ku a daidai lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon da sauran, kawai da ka sani, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa a cikin wannan tasha ta kuma albarka ta Gazawa TV. Yau ma ina sai ta da wani maudu'i da nake sai in tattauna, ko da yake kasance wannan shiri ne wanda mun saba yin shi ko da yaushe, domin shiri ne mai zaman kansa wanda a kowane mako muna kawo muku shi, abin da ya shafi muhimmancin takardu. To a wannan gaba, insha Allah, matasanmu, ina so in tura wannan sako ne zuwa gare ku matasanmu, kuma da nasihohi da shan hankali zuwa ga matasanmu dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu. Domin a shekaran jiya, 30 ga watan 9 na Bature, an turo mana wani foto na wani bawa Allah wanda mota ta kaɓe a nan cikin Libya a unguwar Tanjura. Domin wannan bawa Allah a halin da ake ciki ma yana gida asibiti, domin wannan bawa Allah a lokacin da mota ta kaɓe shi bayan sallar Juma'a ne. To kasance akwai wani Balarabe da ke cikin wannan unguwa, ya san wasu matasan mu 'yan Nijar, sai ya zo ya kira su bayan an kai shi asibiti, ya ce musu su duba su gani wannan bawan Allah ko sun san shi, dan uwarsu ne. Kasance su dai sun ce ba su gane shi ba gaskiya. Shi yasa za ku ga za mu aza muku wannan foto. Kuma ga masu buƙata, ko da Allah ya sa wannan sanarwa da muke an samu yan uwan wannan bawa Allah, da a yanzu a halin da ake cikin wannan bawa Allah yana gida asibiti. In Allah ya sa aka samu ha yan uwa wannan bawa Allah, za a iya tuntuɓar lambar da muke aza a bisa wannan bidiyo na Gazawa TV, domin mu ba ku lambar shi wannan, yadda za ku samu wannan bayan Allah wanda ke Tanjura, wanda suka san likitan da aka yi wannan bawa Allah a Tanjura. To har ila yau matasan mu, shan hankalin da nake muku dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu. Kuma matasan mu, sai ku yi haƙuri, domin ko da yaushe muna kawo muku nasihohi kuma da shan hankali zuwa gare ku matasan mu, domin ku sani muhimmancin takardu ya kai inda ba ku tunani. Kada ka ga wai dan kana zamme lafiya lau a inda kake aiki, unguwar da kake aiki tana cikin kwanciyar hankali, kana ganin kana lafiya lau. Misali, ko shago zaka ko kuma horar aiki, mu riƙa lura matasan mu, takarda ko kaka take, inda tana ga jikinka, tana da muhimmanci sosai, domin kasance akwai hatsari na mota, kuma akwai lamari na ita mutuwa in ta zo tana bazata ba tare da an san da lokacin ta ba. Kenan kaga ko a hanya ne ma mutuwar ta isko ka, ana fata Allah ma cika da imani, amma dai aka lalabe ka aka samu takardar nan ga hannunka a alshifinka, za a iya gane cewa wani ga ɗan ƙasa kaza na ɗan gari kaza ne, za a iya tuntuɓa ƴan uwa ta inda suke, domin ko da ba a samu ƴan uwarsa ba, kaga za a iya tunkarar safara ku ta kasance uwa gare ku. To shi yasa muke jan hankalin matasan mu dangance da abin da ya shafi wannan muhimmancin takardu. Yanzu kaga wannan bawan Allah da mota ta kaɓe a unguwar Tanjura, kasance har yanzu ba a samu ƴan uwa ne ba, to kaga yana gida asibiti har yanzu. Shi yasa kaga sai da aka ɗauki foton wannan bawan Allah aka tarraba cikin garfikin ne na WhatsApp, ana cigiya zuwa ga ƴan uwa ta, har Allah ya samu mu da aka turo muna muka samu lambar bayan Allah nan muka tattauna da su. A yanzu halin da ake ciki, bawan Allah nan yana gida asibiti, kuma har yanzu ba a samu ƴan uwarsa ba. To da Allah da Annabi, ƴan uwa wanda ke ciki wannan ƙasa ta Libya ga baki ɗayanta, duk wanda ya yi katari da wannan bidiyo namu ko ya tozali da wannan bidiyo namu, da Allah ya ƙara yin sharing, domin za mu aza muku fotunan wannan bawa Allah, ku rarraba mana su wannan bidiyo zuwa ga gurbikin ne na wasu su Facebook da sauransu, domin Allah ya taya mu samun da mu samu ƴan uwarsa inda suke wannan bawa Allah. To kuma ko da Allah ya sa an yi dace an samu ƴan uwan na wannan bawa Allah, za mu aje muku lambar mu ta Gazawa TV, wanda ƴan kuka tuntuɓe mu, za mu haɗa ku da lambar wannan bayan Allah wanda suka san asibitin da shike, domin a samu a zo su ga ɗan uwarsu cikin yanayin halin da yake ciki. To shi yasa ko da yaushe matasan mu muke shan hankali gare ku dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu. Kada ku yi tunanin wacce a dan da ina cikin unguwar da nake ina aiki lafiyar talau ba wata matsala, ko za ka shago ne ko kuma za ka masallaci ko za ka horar aiki, yana da shawa idan kana da takardar nan, dan Allah ka riƙa ɗauka wannan takarda kuna sa ta a aljihu matasan mu, domin kasancewar akwai hali na hatsari, akwai kuma na mutuwa. Domin ita mutuwa a duk lokacin da ta zo ma ɗan adam, lokaci ne kai ba makawa sai an tafi. Duka dai kullu nafsin za'iqatul maut, domin ita mutuwa tana ga wuyan kowa. Amma kasance wannan takardu na muhimmancin rayuwar ɗan adam, ya sai na da takarda tashi ta zaman kansa ta ƙasa ta, musamman ma irin yadda muke cikin ƙasashen ga na Afirka da muka hita wurin ƙasashe wurin baɗin neman halalin mu, yana da shawa musan takardun namu suna tattare da mu ko da yaushe. Wai ba wai sai kana da fasfar ɗaya ne ba, takarda ko ƙaƙa take. Yanzu misali kaga muna ajiye muku lambar wayar mu dangance da abin da ya shafi takardu ga masu buƙatar irin su consulat, akwai su da dama. Yanzu kaga in kana buƙatar consulat, za ka iya tuntuɓa wannan lamba da muka aza muku domin ka samu kai consulat. Ba wata kuɗi ke gare ta ba consulat ga.
Amma matasan mu, saboda 'yan Nijar mafi akasari matasan mu akwai sakaci gare su da dama, sai ga mutum ya taso ya hayo sahara ya zaka ko carte d'identité ba shi da shi, zaka garin ga kuma da suni ya to wurin biɗa. To a tafi da ka zo ka kamo sahara ka zo garin ga ka zo ba ka da takarda, yana da shawa a ce ka nufi safarar ko in ma baka sani ka yi tambaya a gwada ma inda take, ko kuma mai yiwuwa ka samu wanda ya san inda take, ko kuma yadda za ka yi shi samu maka wannan takarda ta consulat domin ka kama ta ka riƙa da aljihunka duk saboda matsala zuwa gaba. Domin shi duk abin da Allah ya kaddarto ma ɗan adam, komi tsimin shi komi dabara ce, abin nan sai ya same shi. Samu ke jan hankali a gare ku kuma masu kallon mu da sauraron mu, wannan shiri da muka yi shiri ne na muna tura sako na tigiya na wannan bawan Allah da mota ta kaɓe ranar Juma'a. Dan Allah duk wanda ya tozali da wannan bidiyo namu, masu kallon mu da sauraron mu, ku yi sharing kin shi cikin group kin da dama na WhatsApp da Facebook domin ku taya mu gabaki ɗaya. Aiki ne muke na al'umma. Muna fata Ubangiji Allah ya sa akan mizanin hasanat gabaki ɗaya da mu da ku masu kallo gabaki ɗaya. Za mu aje muku namba wayar mu ga duk wanda Allah ya sa yayi katari da mu, ƴan uwa ɗan uwa wannan bawan Allah, ƴan uwa wannan bawan Allah da ke gidan asibiti, sai ya tuntuɓo lambar nan ta Gazawa TV. Mu kuma za mu haɗa ku da lambar mutanen da suka sai asibitin da shike, insha Allah. To masu kallon mu da sauran mu, kamar da ku sani, a madadin abokan aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku assalamu, in huta lafiya, sai kuma a mako na gaba.